Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mata, wato shirin Mata Adon Gari. Shirin Mata Adon Gari kan zo muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata Adon Gari shiri ne wadda mukan dubo masana ta fanni daban-daban domin mu tattauna wato abubuwa ko in ce batutuwa wadda suka shafi zamantakewa, kama har da ma soyayya, auratayya, har ma da tarbiyya. Shirin Mata Adon Gari shiri ne wadda ke ilmantarwa ya kuma faɗakar har ma ya nishaɗantar da shi. A yau 9 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya Nabi Isa alaihi salam. Tare da ni a cikin wannan zaure mun samu manyan baƙi waɗanda za mu tattauna tare da su domin gane bakin zaren, sabida akwai batutuwa da dama wadda suke wato suke faruwa, kuma muke neman mu gane ina ne bakin zaren domin mu gudu tare mu tsira tare. Sunana Nazifa Idris Lanke, wadda ni zan jagoranci ragamar gabatarwa a wannan rana, kuma ina farin cikin cewa masu kallon mu za ku matsa kusa da akwatin talabijin ɗinku, ba za ku matsa ba. A yau masu kallon mu, maudu'in mu ta wannan rana za mu duba shin ina illolin da wato matasa kan kawo, ko kuma ce kurakurai wadda matasa suke yi a dangane da rungumar soyayya ko da sunar soyayya. Za mu duba waɗannan kurakurai wadda matasa maza da mata suke yi da sunar soyayya. Da fatan ba za ku matsa kusa da akwatin talabijin ɗinku ba. Amma kan mu je hutu mu ɗan dawo, zan so in masu kallon mu ku yi sallama da baƙinmu na wannan rana. Muna tare da Malam Sa'adu Umar. Malam Sa'adu, barka da zuwa. Malam Sa'adu magidanci ne kuma ɗan kasuwa ne. Barka mu da warhaka.
Malama, barka da aiki.
Na'am. Sai kuma baƙuwar mu ta biyu, Malama Fatima Usman, ita ma magidanciya ce kuma ma'aikaciya ce. Malama, barka da shigowa.
Barka mu dai.
Masu kallon mu, kamar yadda na faɗa muku, tare da ku duk za mu tattauna a cikin wannan zaure. Kada ku matsa kusa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa. Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare, kamar yadda muka faɗa muku maudu'in mu ta wannan rana, za mu duba kurakurai wadda matasa maza da mata ke yi da sunar soyayya. Shin wa'annan wani irin kurakurai ne? Kurakurai, in aka ce soyayya tukum gaba ɗaya, ai soyayya ita ke janyowa har a kai ga auratayya. Idan aka ce mace da namiji sun shigo, to magana ta ƙare. Amma fa a cikin wannan lokaci, ko in ce a cikin wannan zamani, akwai matuƙar kurakurai wadda ake tafkawa, wadda mu a can baya, ko mu ce a can zamanin magabata, ba a yin irin waɗannan kurakurai. Su ne kamar su me? To tare da manyan baƙinmu da ke cikin wannan zaure, tare da su za mu tattauna domin mu gano bakin zaren, mu kuma gane cewa waɗannan kurakurai ta yaya za a yi a samu sauƙinta saboda guje ma afkuwan haka nan. Idan aka ce matasa, abu ne wadda ya haɗa da matasa kamar su ne ƙashin bayan al'umma. Matasa maza da mata, in aka samu dace musamman daga kan soyayya, ana kyautata zaton cewa za a samu kyakkyawan al'umma nan gaba. Saboda me? Daga soyayya tana iya komawa zamantakewa. To mafi yawanci akan samu matsaloli saboda son zuciya da rashin kiyaye sharɗoɗi daga kan addini ima al'ada, sai mu ɗauko zamananci mu ɗora a kai. Malam Sa'adu, a matsayinka na magidanci kuma uba kuma wadda ya kasance matashi a kwanakin baya, me za ka iya cewa?
A yanzu?
Ai yanzu ba, yanzu ka fita daga sabgan matasa, Sai yanzu za a iya kawo maka ƙararraki, za a iya ce maka akwai iyalai. To matashi wadda mu muka fi fahimta a nan su ne waɗanda ma ba su ma san ina tukun aka nufa ba, suna ƙoƙari ne su ga cewa idan suka ɗora wannan soyayyan an samu wani turba wadda za a kai ga cewa su ma an kira su magidanta. Saboda haka kaga kai baka a wannan farnin, ka riga da ka kai magidanci ne. Wani irin kurakurai kake gani matasa maza da mata suke tafkawa da sunar soyayya?
To, jama'a, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ba shakka a wannan lokacin da muka samu kanmu a ciki, akwai kurakurai masu ɗimbin yawa wanda al'umma ke tafka da sunan soyayya, musamman soyayyar da tafi zartuwa a wannan lokacin ta social media, wanda za ka ga an ƙulla soyayya tsawon lokaci, ana ta ma'amala ba dare ba rana, amma ba a taɓa haɗuwa gaba da gaba ba. Ta wannan za ka ga ba irin firar da ba a iya yi a cikin wannan shafukan, ba irin ma'amalar da ba za ka ga ana yi ba, har sai ta kai an kai ga shedan ya shiga ciki. An sadda za a ɗin sai ka ga a sakamakon da za a biyo baya ba mai kyau ba ne ba a bisa addini ko al'ada al'umma. To wannan ya taka rawa matuƙa na wurin wajen rusa al'adunmu da kuma rage ma ƙimar al'ummar da muke cikinsu, musamman Hausa Fulani, kima. Wanda idan ka ɗauki yadda ake kafa soyayyarmu a baya, magabata idan saurayi ya ga budurwa yana so, ba ma zai fara gabatar da kai ne ba shi ƙashin kai ne wurin ta.
wurin yarinyar ba Wane mutum?
Sai ya je ya tura wani shi ko kuma shi da kanshi ya samu wani yayanta ko ɗan uwanta ya gaya mashi, a gaya ma magabatanta cewar yana son wance, idan an ba shi dama zai je ya gana da ita. To amma yanzu gaba da gaba ma kawai mutum zai gamu da yarinya kan hanya tana tafiya, ya tsaida ta, daga nan kawai a gaisa, A ɗauki karɓi lambar waya, an kafa soyayya kenan.
Karɓi lambar waya.
Sai ka ga ba an yi soyayya shekara da shekaru, ba wani magabacin ɗaya daga cikinsu wanda ya san da wannan abu. Ta nan ne har ake samun damar da ake tafka ɓannunukan da ake yi a cikin sunan soyayya.
Kurakurai iri-iri.
To gaskiya akwai ƙalubale mai dama a kan iyaye da kuma malaman addini wanda suke da ragama a kan irin wa'annan abubuwan. Rawar da ya kamata su taka ya kamata su ƙara a kan wadda suke yi, domin ta haka ne za a kai ga tudun mun tsira.
Muna fatan Allah ya samu dace baki ɗaya. Malama Fatima, muna son ki ƙara mana bayani ko in ce ki duba wasu irin wurare, musamman 'ya'ya mata da ke abin ne wanda ya shafi maza da mata, wani irin kurakurai suke tafkawa da sunar soyayya a matsayin suna matasa?
Alhamdulillah, kusan duk abin da zan ce Malam Sa'ad ya ce, sai kawai ƙarin fashin baki akan al'amuran soyayya na zamanin nan. Kamar yadda ya faɗa, halin haƙiƙa ya kamata a ce farko a ɗauki matakin koyarwa addini, don duk abin da aka ce maka matakin addini ka fara koyi da shi, sannan tarbiyyar iyaye, to insha Allah za a samu nasara. To amma yanzu kwata-kwata zamanin nan ba a damu da wannan ba. Su dai kawai burin da na ya ga yarinya ina son ki, ta ba da haɗin kai. Kuma kwata-kwata ba wai turban soyayya ne abun dubawa, turban zaman auren, turban tarbiyyar 'ya'yan da za a haifa. Saboda in an samu turba mai kyau, insha Allah za a samu zuri'a mai kyau. To ba a la'akari da wannan, kawai da na ga yarinya ina son ki, eh ni ma ina son ka. Abin ma da fi babban bakin ciki da tashin hankalin, iyaye ba su sani wani lokaci sai wani mummunan al'amari ya biyo baya sannan iyaye su sani, ko kuma an riga an gama ɓata juna sannan a ce to ya kamata iyaye su shigo. Abin da ya kamata matakin farko mu gyara shine duk namijin da yake son ki da gaskiya ba zai nemi soyayya a hannunki ba, tunda ba karantarwa addinin mu ba ne. Farko iyayenki ya kamata ya samu, kuma su ma iyayen ya kamata su dinga faɗakarwa, suna nuni da cewa Duk ɗa namijin da kika ji ya ce yana son ki a waje, kake ba shi haɗin kai, ya kamata ki ce zo gida. Matakin farko kenan. In dai har zai shigo gida, iyaye su shigo ciki, ina sa ran za a dace. Duk nan ba soyayyen da ake yi na a ɓoye yake kawo mana da lalacewar tarbiyya da ɗabi'u da sauransu, za a samu sauƙi. Saboda wata soyayya dama tun farko ba kan gaskiya ake gina ta ba. Shi yasa kwata-kwata in dai har saurayi ya zo gare ki ya nuna miki cewa yana son ki, kika ce ka je ka samu iyayena ko ka samu makusanta na, ya nuna miki cewa bai da wannan ra'ayin, ba magana aure ya kawo shi ba. Duk kuma sauran za ku ci gaba da yin soyayyan da shi a zumin kai kina tunanin maganar aure ne, amma bai taba zuwa miki da maganar auren ba har sai kin ce mishi yaushe zaka je gida. To ki zauna ki makan ki wannan nazarin. Duk matakin yaudara da kike tunani yanzu, matakan sun wuce da haka haka, don yanzu abubuwan ƙara yawa suke yi. Kullum zaki ji an ce ai wane ya yaudari wance, wance ta yaudari wane. To duk abin da ba a ɗauko shi da matakin da Allah ya tsara mana ba, dole ƙarshen shi a zo ana da an sani. In dai ba koyarwa da gaske.
Wanda muke fatan sai mu ce Allah ya kiyaye.
Amin da albarka, amin.
Malam Sa'adu, kafin mu dan tafi hutu na ɗan takaitaccen lokaci, zan kuma dawowa gare ka.
Na'am.
Mata kamar matashi, me i kamata yi idan yana son wato wata matashiya ko budurwa da i gani?
Na'am.
Idan shi saurayi yana son budurwa, wasu matakai ya kamata a fara ɗauka al'adance?
Na'am. To a wannan abu ne wanda yake a zahiri, abinda ma mutane ba su fahimta ba, ita soyayya da ake ta faɗa, soyayya soyayya, duk auren da aka kafa shi a matakin soyayya ne, to a gaba za a iya samun matsala.
Na'am.
Ita abin da ake so a zamantakewa, ƙauna ta shiga. Idan ƙauna ta shiga, ita ƙauna ba ta dakushewa a koyaushe. Amma ita soyayya da ka gani, in soyayya ce, akwai matakin da soyayyan nan a kullum ƙasa take yi ba sama ba, kuma kullum tana iya ƙara fita daga zukatan juna. Saboda ita soyayya wani yanayi ne yake sanyawa a kafata a zuciya. Amma ita ƙauna, duk abin da kake ƙauna, ba wani yanayi da zai shiga ka ji cewar ka daina so ne a zuciyarka. Amma ita soyayya, idan yanzu na saurayi ya ga yarinya ta burge shi, ko don fuskanta ko ƙirata ko wani yanayi nata yake son ta a soyayya, to wannan yanayin za a kai matakin da kullum zai riƙa yo ƙasa, sai ita kuma wannan soyayya a zuciya ta kullum ta riƙa dakushewa maimakon a ce ta ci gaba. To sai ka ga abubuwan da ake samu na kyautatawa tsakani, in ma an kai ga nasarar yin auren, abubuwan kyautatawa da ake samu a tsakani kullum yana canzawa, yana yin ƙasa. In ba su abu, sai ka ga an kai filin da an samu matsalar da ma har za a iya rabuwa, abin da ba a so. Saboda haka abin da ya kamata a masoya kullum ya zama cewar ƙauna ce ta shiga zuciyar junansu, ba wai soyayya ba. Idan da ƙauna, ko tsuwa ta yi, to ƙaunar ba za ta fita ba. Amma in soyayya ce zalla a zuciya, idan ta tsufa, kamanninta zai canza, yanayinta zai canza, abin da aka gani na jikinta ake sha'awa zai zo ya dakushe.
Babu wannan.
To sai ka ga a soyayya tana ta fita. To shi yasa ake buƙatar a ma'aurata ya zama cewar ƙauna ce, domin idan da ƙauna za ka ga akwai tausayawa ma juna, akwai taimakon juna. Amma ita soyayya, abin da ya burge kaɗan nan shine kullum yake abin nan. In kuma ya zama babu shi, ita soyayya za ta zo ya zama cewa ta dakushe a zukatan juna a tsakaninku. Saboda haka ya kamata duk lokacin da za a yi aure a ce ya zama cewar ƙauna akan ƙauna juna ne aka kafa shi, ba wai soyayya zalla ba. Ita soyayya abu ce wadda take iya canzawa. Amma
Malam Sa'adu, akan yi amfani da wannan kalma ta ƙauna ko soyayya domin a mallaki abin da ake so.
na
Namiji kenan yakan yi amfani da waɗannan kalamai domin ya samu mallakar zuciyar ɗiya mace. Mafi yawanci bayan an samu wannan mallakar zuciyar, yakan dawo ya zamanto wani abu daban, wadda za ki ga wata macen an samu matsala da sauransu. Amma masu sauraro, ba zan ba shi dama ba kuma ba zan ida ba. In muka dawo hutu na ɗan takaitaccen lokaci, za mu ɗan je mu ɗan tsahirta, muna dawowa.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun ɗan je hutu ne kuma mun ɗan tsahirta mun kuma dawowa. Kadda ku manta cewa maudu'in mu ta wannan rana ita ce kurakurai wadda matasa ke yi da niyyar koko suke yi, wato suke amfani da ita da niyyar akan soyayya. To wannan soyayya, mu dai mata Allah ya halicce mu duk daga farkon mu har zuwa nake ga kusan ƙarshen rayuwar mu da maza za mu rayu. Ta wani irin siffofi ko ta ina ya kamata a ce mu ma muna ba da namu irin gudunmuwa ga waɗannan mutane, wannan halitta wadda ba za mu iya rayuwa ba sai da su? Domin mafi akasarin lokaci, sabida wani namijin sai ka ga mace har ta koma ga Allah ba ta yin aure. Me i kawo haka nan? Mafi yawanci yadda aka ɗauko zuciyar aka yi wasa da ita, aka wacce kalar da ita, sai ga gaba ɗaya ta ɗauka kowa da kowa ma iri ɗaya ne, kuma babu ma wani abu. Akwai wacce ne na sani ta ce babu wani abin da namiji zai kuma gaya mata. Aurenta guda, haihuwa guda, amma har yanzu ba ta ma fatar a ce mata ga maganar aure. Kuma ba za mu iya rayuwa ba yadda Allah Subhanahu Wataala ya halatto mu, dole rayuwar mu gaba ɗaya sai da maza. Na farko za a haife ki a gidan babanki, na biyu za ki tafi aure, na uku idan tsufa ya kama ki da 'ya'yanki kike rayuwa. In kuma Allah ya kai ga cewa har ya karɓi ranki, to namiji mazajen nan su ɗin ne za su kai ka kabari. To kaga ba mu iya rayuwa mu mata gaba ɗaya, rayuwar mu ta ta'allaka dole sai da ɗa namiji. Amma mafi yawanci namiji kuma kamata ya yi ya zamanto abu wadda za mu yi dogaro da su, za mu yi alfahari da su, mu yi ƙafafa da su. To so tari da yawa akan samu wasu nan tasgaro a cikin tafiya. Mace ce, Malam Sa'adu, ta ɗauki zuciyarka, ta ɗauki rayuwarta, ka raba ta da wata tunanin kowa sai naka. Mu fa mata akwai alƙawari, kuma mata akwai amana.
Gaskiya ne, Malam Sa'adu, baran tana Muna da rauni.
Mata akwai amana. Mata muna da alƙawari, kuma mata idan mace ta ce maka kaza, mafi yawanci a cikin kashi 100, gaskiya zan ce kusan kashi 80 haka ne. Ba za a rasa gurɓatattu ba, domin duk yadda ka ce akwai mai kyau da akwai mara kyau. Amma idan mace ta ce tana yin ka, in ko me za a yi mata, ko iyayenta tana iya bari to ta zauna da kai. To wani kuma so tari da yawa za a faru akan soyayya, musamman yanzu a irin yanayin da muke ciki, mun shiga rayuwa ta irin social media. Wata Allah zai haɗa ta soyayya da wani, ana tare, kaga sun shigo akwai kurakurai. Kamar yanzu kurakuran muke dubawa.
Shine.
Kurakuran shine za ka ga ka bayyana soyayyanka, an nuna kai da matashiya da matashi sun fara soyayya, ba a kai ga cewa an kai ga inda ya kamata a ce an sani ba. Domin addinin ma yana faɗa mana cewa ka ɓoye nema amma a bayyana samu, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to kuma a yanzu a yanayin da ake ciki ba a ɓoye neman ba, ma a kai ga an samu ba an bayyana.
An bayyana.
To idan wata matsala ta zo ta taso, aka samu wasu sun gani, wasu masu baki, akwai wasu ma kan bambaka ne da su hoton ko aka ce a Allah isa dai a shaida, ai da irin wannan abin man daɗe da ganinta, sai kaga ta tafi. To ita kuma macen ya fi mata illa. Namiji zai iya ganin wani, zai iya ganin wata, zai iya ganin wata ya lallaba ya koma.
Wata.
Amma kan mace ta warke daga wannan cutar ta wannan abin nan da wannan so ɗin nan da ta samu, yana da matuƙar abin nan wahala so tari da yawa.
Yankin da
Wani irin kira za ka yi gare ku?
To, ai, Idan a nan, kamar yadda kika ce mata suna da rauni kuma suna da amana da alkawari.
Mafi yawanci. Ban ce duka ba.
Yau akwai wannan, akwai wannan.
Kashi 80 cikin 100.
Amma a yanzu idan kika bibi kusan yaudarar da aka fi yi a soyayya, 'yan matan sun fi maza. Domin za ka samu Yarinya ɗaya ta samu wannan, ta nuna mai a duniya ma in ba shi ta ji, in ba muryar shi ta ji ba ma, abinci ma gidansu ba ta iya ci. Idan wani ya kira wata anjima, ce me za ta yi, saboda bata ji muryar shi ba bacci ma ta kasa yi. In na ukun ya zo, dama kishi take ji, ta kasa shan ruwa ma saboda bata ji shi ba. A irin wa'annan za ta sai ka samu mutum kusan 10 kowa saboda shi ne ta kasa kaza saboda shi.
Amma fa ita mace fa ta san wanda take son
Wanda take
Ina zuwa in kai ku.
ta so.
So a wanda ta faɗa mawa, ai a cikinsu duka wannan bai san wannan abin da aka yi da wancan ba, wancan bai san ma akwai wancan ba. Shi yana tunanin iya wannan kalmar da aka gaya min iya kawai ita ce gaskiya abin da ke zuciyarta.
Ya isa daga ƙarfinsa.
Domin Domin har ma an kasa cin abinci, kaga wanda ya kasa cin abinci ai kila mutuwa zai kai ga mataki saboda ma bai ji muryar ka ba. Saboda haka
Ba ka tunani malam sa ta faɗa don ta kwantar musu da hankali, amma yawanci kuna ku ba kwa iya ɓoyewan, shi ne yake sa matan cikin damuwa da tashin hankali.
ai
Namiji in zai nuna ma mace cewa yana tare da wata, ba duka namiji ne yake iya kau da kai ya nuna cewa ai akwai wannan ya kanan mace duk abinta.
ai
Ba wai ni a gani na fa, ba wai dan ina mace ba, wannan fuska da kai magana a kai bai kama da yaudara ba. Dan yaudara lafuza ne, lafuza ne masu sanyi wanda zai sa
Lafuzza ne masu sanyi domin ya sa
ai
maka jin daɗi a cikin
hankalin ya
ba za a
ranka.
kwanta.
yaudare ka ba, ba za a yaudare ka ba idan ba lafuza masu daɗi.
Amma namiji lokaci ɗaya, wallahi malam Sa'adu, na
Malama Fatima, to an taɓa yin soyayya babu lafuzza masu daɗi?
gaskiya wallahi babu, babu,
To idan su ne ake yaudara.
Ba macen ba ke, ai dole sai ka ɗauko wani loko
babu. Ai shi ne wannan ba yaudara ba ne.
So abin da
wanda za ka yi ka tabbatar da cewa
Yana namiji zai fito fili ya nuna ma mace ita ta bashi yadda ba wani sai shi, kuma ba a ɗauko wani nan a kawo shi a ce an sa da shi da shi an
so an nuna mai ba wata ba wani in ba shi ba. Ba a ma iya to a nan wurin ma
Hakan fa in ka kwatanto da wannan fa, malam Sa'adu, za fa mu ci ta gyara.
wannan dai kawai muke zuba muku, amma maganar yaudara
a amma
A haka ɗin
ba ta shigo wannan ba.
an ce mai ba a ko wata.
za a iya auren mace biyu a rana guda.
A rana guda Allah ya baku da
A haka ɗin mace a haka ɗin za kuma ta zauna.
Namiji zai akwai wa'anda ake ɗaura ma aure
Kuma abin da za ka faɗi ma wannan daban, abin da za ka
daban, za ka
mata biyu,
faɗi ma wannan daban.
faɗa ma wannan daban, kuma za a zauna lafiya.
mata biyu a rana ɗaya. Amma in an kai wannan matakin dole kowace ta sani kafin aka yi. Amma wannan an nuna maka ba ma wadda ake saurare. In ba kai aka ji muryar ka ba
A haka fa kuma za ta mutu ma ba
Duk wani za ta zauna da kai lafiya, amma in dai har matakin yaudara ya zo ta ɓangaren namiji, komin yaya sai kin gane.
to a nan su matan ya kamata cewar su nutsu, su riƙa cewar gane cewar samarin da suke ma'amala da su wane iri ne, sabida duk mutumin da ka zauna da shi kwana ɗaya, biyu, uku, za ka iya fahimtar wani abu daga cikin halayyarsa.
su gane wane ne. Za ka gane wane ne shi.
Duk yanda ya kai ko da zurfin ciki da rufewa, aka yi wata guda kuna tare da shi, sai wani abu ya fito daga cikin abin da ke zuciyar shi. So ana hiddo irin wa'annan ɗin, amma su yawanci 'yan matan ba za su kuma ɗauki mataki ba, saboda wani lokacin hangen abin da suke amfanuwa da shi a hannun irin wa'annan samarin, domin su irin wa'annan samarin za sun fi wanda ya zo da niyyar kirki yin ƙoƙarin.
Shin wannan, Mallam Sa'adu, ba sakaci ba ne irin na iyaye?
Irin na iyaye, ni ma abin da nake so in ce kenan.
Domin mafi yawanci iyayen sukan sake ma 'ya'yansu hidindimun da ba nasu ba, su su tsaya a kai.
Musamman ya mace mai rauni ce, in dai har za su samu mai ɗaukar ɗawainiyanta, takan iya manta da komai ta sadaukar da rayuwarta gare shi.
Wata za ta tafi makaranta babu abin da ya damu uban. Wani ma a gidan da sauransu.
Amma iyaye sun ɗauki matakin cewa ga ƙarfinmu kuma ga shi
Malama Fatima.
Ai idan baki manta ba, a jawaban baya da na yi,
yayin da za mu iya baki kulawa.
Na'am.
na yi kira cewar iyaye da malamai ya kamata su dawo su
A haɗa hannu ƙarfi.
A haɗa hannu da ƙarfe.
ba da gudunmuwar da ya kamata su bayar, nauyin da ke kansa su sauke.
Amma fa malamai suna ƙoƙari, kuma wasu iyayen suna
Domin nauyi na farko,
Iyakacin ƙoƙarinsu gaskiya.
ƙoƙari.
To duk da haka nan
Wani ɗan, wasu
Gaskiya.
sai sun ƙara akan abin da suke.
'ya'yan
Wani ɗan a ɗora shi akan turban da ke da suna addini, ka nuna mishi, amma da ya fita ya ga
Idan duk iya ƙoƙarin da kake yi, duk iya ƙoƙarin da kake yi, idan baka kai ga gaci ba, ba
ba ka jiya.
wasu ba su sani ba.
za ka sake hannu ba ka ce ka yi iya ƙoƙarin ka, dole ka dage akan ka ƙara akan wanda kake.
Tabbas.
Malamanmu suna ƙoƙari, amma tunda abin nan har yanzu kuma ƙaruwa yake ba raguwa ba, dole su ƙara ƙoƙari akan wanda suke yi akai.
Malama Fatima, akwai wani rawa wadda muke takawa kuma muhimmiyar rawa ce. Domin duk inda aka ce miki uwa, dole izamto ki sa ido akan ɗiyarki, musamman ɗiya mace, musamman in ta fara kaiwa wani manzali.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya.
Shin wannan kurakurai da mafi yawanci 'yan mata suke tafkawa musamman a social media, Yaya kike ganin wani irin rawa mu iyaye mata muke takawa gurin kiyaye aukuwanta ko gurin saka ido a kallon abin da ke faruwa?
Matakin farko da za mu duba, me addini ya ce akan ya mace, wace ce ya mace? Saboda mai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi alwashin cewa inda har kana da 'ya'ya mata uku, har ka musu tarbiyya, ka aurar da su ba tare da wani saɓani na har rayuwar shedan ya shafe su ba, zai baka aljanna. Mai biyu ta ce nifa, ya ce kema. Mai ɗaya ta ce nifa, ta ce kema. Saboda tarbiyyar ya mace ba ɗaya ke da ɗa namiji ba. Duk inda mace zaka same ta, zaka same tana da rauni. Duk addininta, duk tarbiyyanta, cikin ƙanƙanin lokaci za a iya kawar mata jagora.
Shi yasa aka ce su zamanto mana jagora.
Za ka iya kawar mata da tunaninta da lissafinta da wannan tarbiyyar da aka ɗora ta da sanin Allah da manzansa, duk za ta iya manta shi a gefe ɗaya. To ni abin da nake kawowa a koda yaushe, maza ku sa a ranku cewa a koda yaushe mace abin tausayi ne a gare ku. In kun ɗauki mace a matakin abin tausayi a gare ku, ko kun ganta cikin wani hali na rauni na sauyin rayuwa, ko masu tallafa mata ne, ba masu ƙara barinta ta dulmiya ciki ba. Wani lokaci kuma ba mazan ba ne, iya ƙawaye ne su suke canza ma ya mace ra'ayi. Ai ni na yi kaza, ina da kaza, ke baki da kaza. Daga nan uwa uwa Tarbiyya, ginshikin tarbiyyan duka 'ya'ya na hannun uwa ne, mahaifiya.
Me ya kamata uwa ta sa ido akan 'yarta?
Ina aiki za ta, ina ta fito, ki san shiga da fitanta, ki san kuma da waye take hurɗa.
Da wa take tare?
In kika ɗauki wa'innan matakin, ko da ke duk yadda za ka yi Allah
Amma fa karki manta, yanzu 'ya'yanmu shegen wayo ke gare su. Akwai iya sa pin iri-iri, wato code a cikin waya.
Na sani. Hajiya Nazifa, saboda me Allah ya ce tarbiyya na hannunku, shiriya na hannuna.
Ta wani hikima iyaye mata, because mafi yawancin yaudara ya fi ɓillo kai ne daga maganar social media.
Da Social media.
Domin ta wurin ake haɗuwa ake samun irin waɗannan barkokin. To ta yaya za a yi iyaye mata su saka irin hikima da basiransu don ganin cewa suna ɗan bibiyan yaransu a dangane da abin da ya shafi wannan abin, wacce za ta iya ta kai mu wuta, za ta iya ta kai mu ta ba mu kuma aljanna?
Aljanna. Social media wata farfaganda ne na kawo gyara da kuma kawo barna. In dai har yarki tana da waya, kar ki sake mata a koda yaushe ki ce ai tun da wayar ta ce ba abin da ya dame ki da ita. Time to time, wance ba ni wayarki zan yi amfani da ita, ko kuma ba ni wayarki, she doesn't even have right to tambaye ki me zaki da ita. Ba ni wayarki. Duk wasu media ki san yadda zaki shiga dudduba, don mun san cewa akwai da duk dabaran su za a ce ai na sa code, eh buɗe mun kaza, buɗe mun kaza. Mama ai eh ni ina so in duba ni, ba ni ki duba. Dan na lura a zamanin mu da ba medias ɗin nan, time to time mahaifiyarka za ta ɗauko jakar makarantar ka unexpected, ba ki sani ba, ɗauko jakar makarantar, zazzage ta, dudduba abin da ta san cewa ba daga gida kika je da shi ba, kuma ba kika samu waye da sauransu, za a yi maka wannan binciken. To ai kaman matakin da ake ɗauka na baya zai iya aiki a media confirm, saboda ni ina da ya da yanzu tana matakin university ne, amma ba ta bata isa in ce mata ba ni ta ce mu me zaki da shi ba. Na son in amfani da wayarta ma zan ce wance eh cire mun password ɗinki. Tana cirewa za ta bani in duba, in duba. Ba wani abu, wani lokaci zan ce mata zan yi login account ɗinki da za ta ce mun to zan karɓa, saboda irin wa'innan kulawan zai zama musu taka tsantsan da yin wani abubuwan. Ba
Ba ki ganin cewa ba duka iyaye ba ne suka san social media? Akwai waɗanda ba su yi karatu ba, kuma 'ya'yansu yanzu su sun fi iyayen basira saboda an sa su a makaranta. To ta yaya za a yi wanda bai iya login ba, ta yaya za a yi ta gane cewa mai yarta take ciki a dangane da abin da ya shafi haka?
zamani
Kira da za mu ƙara yi ga iyaye mata, iyaye mata, ki san wace ce ki.
ƙara shiga da fitan su. Ke na biyu kuma ki san waye kawar yaki, wa kike mu'amala da yarki, uwa ba babu.
Ba kowace uwa take amsa sunanta ba. Ba kowa ma ke amsa sunansa na uwa ba. Saboda haka masu kallon mu, mun riga da mun kwararo sharhi, amma insha Allahu in muka dawo daga hutu za mu ɗora.
Masu kallon
Ku dakarce mu sai mun dawo.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci wanda muka je muka dan sarara muka kuma dawo. Kafin mu tafi hutu, muna tattaunawa ne dangane da irin shawarwari wadda muke duba ga abin da ya kamata uwa ta zamto cewa ke uwa ce kuma za ke tsayuwa a kai domin samun nagartaccen wato al'umma. Kuma uwa tana da muhimmiyar rawa wadda take takawa musamman ga 'ya'yanta. Ba kowace uwa ba ce take amsa sunanta a matsayin uwa, sai wacce ta kai uwa. Uwa kuma ta ya danganci sadakarwa akan 'ya'yanta. A wannan zaure muna tare da baƙinmu, kuma har ila yau tare muka je muka ɗan sarara muka dawo. Manyan baƙinmu, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To, har ila yau ma batun da muke tattaunawa akan illoli ne a shawarce. Yanzu za mu shiga gabar shawara, sabida dole ne mu zamanto masu kula, mu zamanto masu sanin abin da ya kamata. Ni na fi bawa maganar yanar nan ƙarfi, saboda duk wani baraka, duk wani abu da kika sani a wannan yanar take tafiya, saboda ba za a yi ba kuru-kuru iyaye su gani ba, sai dai idan ta gama afkuwa sannan a kira iyaye a ciki, koko ka tsinci ɗanka ya shiga wani yanayi baka sani ba. Na farko, mu yi ƙoƙari mu ja 'ya'yanmu a jikinmu. Jawo 'ya'ya jiki shi zai tabbatar miki da cewa me 'yarki take ciki. Za ki gane me take ciki, za ki gane me yake ciki da sauransu. Abin da isa na fi bawa iyaye mata fifiko, saboda duk girman 'ya mace za ku iya kwanciya wuri guda. Shi ko namiji da ya riga da ya wuce wani manzali, ko kiran shi kai zo kai min kaza, sai ka je yana ba ga wance ba, saboda ya san cewa shi ba zai iya yin wannan abun ba in ba ciwo ba ne ko kuma wani irin yanayi. Amma mace ko aure ta tafi, za ku zo ku zauna, za ku kwanta, za ku yi kaza, za ku saboda haka ita kuma mace ɗin nan da ita ake samu ake wannan kurakuran, shi isa nake fi na fi karkata akan iyaye mata.
Ta ce ƙawa ita ce abokin shawara.
Mu jawo su a jiki su zama abokananmu, mu kuma nuna musu cewa jawo su a jikin da muka yi ba shi zai sa mu sakar musu su raina mu ba, shi zai sa mu sakar musu ba su san muhimmancin kansu ba, ba shi zai sa ba su san ina suke tunkara ba. Sai mun yi ƙoƙari mun kiyaye kwaɗayi, mun yi ƙoƙari mun kiyaye kwaɗayi, kuma mun yi ƙoƙari mun kiyaye mutuncin 'ya'yan.
Sosai.
Sabida Malam Sa'adu, so tari da yawa iyaye maza ba su zama cikin gida.
Wannan
Wani ma yana aiki wani garin ne ya tafi, wani kuma ma a garin ike aiki amma tun safe zai tafi. Amanan 'ya'yan nan duk suna hannunki ne, ba hannun wani wurin ba,
Sai dare.
Wannan
wurinki ne. Saboda haka mace ita ce jami'a akan 'ya'yanta.
Ƙashin bayan al'umma.
Duk wani abu da kika gani ya zo ya je ya dawo, baban zai ce aje a tambayi mama. In ma wani abin ne fa ta kwaso, kai baka sani ba.
Ba za ya sani.
Haka kawai in yaso zaka ji rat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 a, me ya faru? Ai ke kika goya mata ba, ai ke kika, ko da ɗa namiji ne, ke kika sa masa ido, ai tare nake barin ku, me isa da yi kaza ko kuma yasa da kika yi kaza
Ke kika.
Ba ki gaya min.
baki faɗa min ba. To mun muna wasu kurakurai. Idan ka ga yaro, musamman ɗiya mace, ta fara ta fara wuce munzalin da ba za ta saurare ki ba, to sai a shigo da uba ciki.
Hausawa sun ce laifin ɗa na uba ne.
Gaskiya.
Wasu yaran da gangan 'yan matan za su yi ba daidai ba, sai iyaye sai mu sa zani sai mu rufe, wai saboda kada baban ya yi faɗa, musamman wanda suke da 'yan uwan zamantakewa a cikin gida.
A cikin gida.
Ni ya ta kawai aka sama ido, ai wanda aka sama ido aka yi mace faɗa shi ake son shine na gari.
Shi ne ɗan so.
Sai mun yi ƙoƙari mun kiyaye zuciyarmu, mun gaya ma 'ya'yanmu gaskiya, saboda mai gobe su yi alfahari da mu. Mu iya tuna cewa ba za mu tsufa da su ba.
Gaskiya.
Wani lokaci ba za a tsufa tare ba. Wani lokaci in kuma tsufan ya kama, in ɗanka yana halin da ba mai kyau ba, to ina kake da ƙarfin da zaka ba su tausaya
Ko tausaya ba zai.
Za su tausaya maka ba.
maka ba. Saboda haka mu kula mu mata, mu cire son zuciya, mu cire son zuciya, mu kuma kula da su, mu kuma jawo su jiki.
Cikin
Duk abin da yake faruwa a halin yanzu, Malam Sa'adu, duk son zuciya ne.
son zuciya ne kuma ɓacin ta.
Wannan haka yake. A musamman abin da mafi yawanci ma yaran idan za su fita, za ka ga yarinya ta fita da hita ta kamala daga gida, amma a cikin jikarta ta ebi wasu kayayyaki wa'anda idan aka fita za a cire wannan kayan a yi amfani da wa'ancan a waje.
Tabbas.
Lokacin da za ta fita ɗin nan ya kamata a ce uwa ta binciki jikan nan, miye kika ɗauka, me zaki da shi, kuma ina zaki.
Me kika ɗauka?
Ba wani dalili ba mai kwari bai kamata ba a ce koyaushe yarinya ta ɗaura kaya ta tafi Kaduna, Kano, Kogi, Abuja, Maraba, ina ne akan ziyarar
Kawai zumbur
Kawai
ƙawaye ko kuma ta te wajen an yi hutu
wai ƙawa.
biki waye da sauransu.
kin tura wai ta tafi wajen ƙawarta ta yi hutu, ke kina ina a matsayinki na uwa?
Na uwa.
Ke da kika haihuwa kika biya kuɗin makarantar nan, ai ba zai gagara ba a ce kin ɗauki nauyin hutun da za ta yi a wajenki,
Lokacin hutu.
Tabbas.
domin akwai buƙatar idan ta dawo hutun nan a ce kin bibiyi, kin yi nazari akan mu'amalar ta daga sanda ta tafi dawowarta, ya abubuwa suke, ta canza, tana nan ta ci gaba da akan inda kika ɗora ta, karatun nan nata yana ba ta fa'idar da ake so a samu.
Dawo.
To kin bata ta tafi wurin wata ƙawa hutu, ta ina za ki iya samun wannan bayanan?
Ba haka ce ta
Ya ta yaya ma za ka fahimci su?
Saboda haka har yanzu dai shawara akan iyaye mata su ɗauka cewar amana ce ita haihuwan nan da Allah ya ba su, baki ta bugun gaba ba akan cewar kina da 'ya'ya kaza kuma kin kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora maki akan wannan 'ya'yan naki, wanda he ki ga kin gama abin da kike a rayuwa, kin tsufa, baki samu ma fa'idar da kike so ki samu akan 'ya'yan ba.
da Allah ya ɗora miki.
Domin duk wanda bai iya kyautata yi ma kanshi wani abu ma, ai ke da kika haihuwa ma ba zai yi maki ba ke ma.
Ya miki ba gaskiya.
Ita haihuwan nan a fa'ida akwai, in ka tsufa ɗanka ya dafa maka daga inda ka gaza. To ka zo ka haifa ka bashi ya sankalce kara zube, ya kai filin da shi ma bai amfana ma kanshi wani abu ba.
Kara zube kawai.
Ta ya za a idan kai ka kasa ya iya dafa maka?
Kafin nan ma Malam Sa'adu, in ta kai matakin auren, waye zai sha'awan aurenta? Saboda tun farko bata samu tarbiyyar da ya dace ba, balantana wani namijin ya hango ya ce kai bari in auro ko zan samo ma 'ya'yana uwa ta gari.
To ai su yawanci wa'annan ma dama wanda suka sa kansu irin wannan magana auren ma ba su ɗauke shi da mahimmanci ba.
Illan kenan. Ɗauke shi da muhimmanci ba.
In kaga sun kai filin da suna magana aure, to an kai filin lidama ne, abubuwa sun ƙare, sai kaga kuma an dawo ana magana aure ake so a lokacin da auren zai zama da wuya.
Kare. Da wuya.
Kina budurwa baki aure ba har kin kai wani yanayi kamannin ki can sun canza daga na ma irin yanda kike, kuma kin zo a wannan lokacin kike so ki aure, kin ga wani abu ne mai wuya a kai.
Sai kuwa.
Sai mu ce da mu Allah ya kiyaye, kuma Allah ya kawo mafita, Allah ya sa wadda muka yi domin su sun ji kuma sun ɗauki mataki wadda za a samu ɓulla, wadda fatanmu shine kullum a samu al'umma masu kyau.
Na ɗauki matakin gyara.
Domin in aka samu ingantaccen al'umma, ana tunanin wannan ƙasan za a zauna lafiya.
Kuma
Har ila yau mun yi magana akan mata mata saboda mu muke cuɗanya, muke tare da 'ya'ya mata.
Mata.
Kada ku manta, iyaye maza, ku ɗin da mu da 'ya'yan duk a ƙarƙashin ku muke. Wani uban baya bibiya, baya waiwaya, baya tambaya, sai idan ko baraka ta samu a lokacin zai zaburo izo yana ta yin ihu, yana ta yin kuwa, yana ma uwar faɗa.
Gaskiya.
Kuma mafi yawancin lokaci uba shi i kamata i ba wa uwa tarbiyya.
Tan ɓata mata shi ne jigo.
To
Idan ya bata tarbiyya, ita ce kuma za ta yi amfani da wannan daman ta sauke sauran akan 'ya'ya.
abin da ke ciki,
To ita ɗin ma bai kula da ita ba.
to abin da ke ma ciki ƙarin bayani a nan.
Babu.
Babu.
Har yanzu magidanta su mazaje, duk da ake muka ɗora laifuka akan iyaye mata, to tushen
Ai ba mu ɗora ba.
Ba
matsalolin da ke faruwa na 'ya'ya mata mun ce sakaki ne daga iyaye mata. To tushen matsalai yawa su tushen matsalai ya samo asali daga iyaye maza ne.
saboda su ne jigon tarbiyyan.
Tabbas.
Dalili a nan shine duk magidancin da ya kasa sauke nauyin da ya rataya a kansa, to ya ɗora ma gidansa matsaloli wa'anda ba su da adadi.
Haƙƙin iyalinsa
Idan yanzu ka kasa ciyarwa kan ƙa'ida da tufatarwa da kuma abubuwan da ya kamata da karatu, ka ce uwan nan ita ne za ta yi fafutuka ta ciyar da 'ya'ya, ta yi masu sutura, Kuma wadda ta samu damar sa yaran makaranta ita ne za ta ɗauki nauyinsu.
da karatunsu da sauransu. Za ta yi. Ta ina za ka samu matsayinka na mahaifi, matsayinka na uba?
Ta ina za ta iya samun wannan damar, ko kuma kai ina za ka iya zuwa ka wani buɗe ido ka ce ka za ka tsawata a gidan?
Ko ku yi raba daidai.
Babu.
Baka sauke nauyin da ke kanka ba.
Komai mai agwaye miki baba a mama, baba shi bai ɗauki haƙƙin shi, responsibility kai shi ya yi ma 'ya'ya ba.
To ai sai ka ga yaran ma ba su ma damu ma da wai babansu dan ya dawo.
Damu da uban ba, ko tsawa kai musu ba za su damu saboda baka sauke wani haƙƙi na nasu a kanka ba.
To ka yadda baka isa ka ɗaga murya ba ma a gidan saboda baka sauke nauyin da ke kanka ba.
Daga ɓangaren mahaifiyarsu har su.
Amma idan ka sauke nauyin da ke kanka, dole ka zama kai ne shugaba a gida.
Tabbas. Da fatan matasa maza da mata zuwa iyaye maza da mata duk za mu kula, mu hankalta, mu san cewa waɗannan 'ya'ya Allah subhanahu wataala kiwo ya ba mu, kuma zai tambaye mu akan kiwon. Mazaje su tabbatar da cewa sadda ka je ka nemi aure an ce ci da sha, tufatarwa, lafiyanta, duk ka amsa ka ce za ka iya. Wani abin yana iya kaftowa ya shigo na tsautsayi da sauransu, akwai rashi, akwai rashin lafiya, akwai iftila'i iri-iri. Amma ana zaune zaman lafiya ka ga namiji ya sakar ma mace hidimar da ba nata ba, dole a ringa samun wasu su zo su yaudari ɗanka a cikin gidanka, ba kuma yadda ka iya. Su zo su yaudari ƴarka a cikin gidanka, babu yadda ka iya. Saboda me? Abin da ya kamata ka tsaya a kai a matsayinka da namiji, ka sauke da hakkinka, ba ka sauke ba. Ku kuma 'ya'ya mata ku hankalta, ku tabbatar da cewa wataran kuma iyaye ne. Duk wanda ya ƙoƙari ya ba ma iyayensa farin ciki, to 'ya'yansa sai sun ba sa ninkin ba ninkiya. Haka zalika ɗayan gefen. Muna fatan kada Allah ya jarabce mu da wannan gefen, saboda kowa yana son yi rayuwa mai kyau, ya tsufa a cikin rayuwa mai kyau, ka mutu kana mai imani, ka kuma muna fatan mu tashi kuma a cikin masu imani. Kaga dole sai an yi ƙoƙari an kula, a kula da zuwa islamiyya, a kula da zuwa makarantar boko, a kula da zuwa majami'ai, domin me? Wadda suke mana, wadda suke malamai da fastoci duk suna mana wa'azi. Kuma idan yau za mu ringa ɗauka, insha Allah za ga ana samun sauƙi.
Sauƙi
Mu rage yin shiri irin dressing, shiga na banza shi ke jawo ma yaudara.
shiga na banza.
Shiga na banza shi ke jawo wani izo na banza ice ina son ka, har ya ɗauke ka ije ya ɓata maka rayuwa, ya barka a kwandon da na sani, wanda babu wanda zai ga abu bai da kyau isaya. Alal misali, ka tafi kasuwa, ga tumatir mai kyau, ga rubabbe. Ai sai dai idan baka da kuɗi, rubabben ma baka iya sayan shi gaba ɗaya, baka iya sayan wadda ta dagwalgwale, sai dai ka ce a baka ɗan bagi za ka yi maneji, ƙila ka haɗa ma da wani mai kyan.
Sosai. Gaba ɗaya.
Saboda haka kowa mai kyau yake so. Muna fatan Allah ya mana mai kyau, kuma mu ga mai kyau, kuma Allah ya shirye mana da zuri'a. Iyaye mu sa ido, musamman 'ya'yanmu da muke tura makaranta. Makarantar kwana ne, wadda na gaba da kwana shine akwai makarantar kwana in aka ce a da ta secondary ake magana, boarding house. Yanzu muna tura 'ya'yanmu jami'a wadda suke zuwa suke rayuwa ba tare da mu ba. Sai mun kula, mun ankare, kuma mu ringa ziyartar su lokaci zuwa lokaci. Zuwa ziyartar su shi zai sa mu san me suke ciki da yaya suke mu'amala, saboda abubuwa suna faruwa.
Su ma su kiyaye wasu abubuwa.
Ana cikin wani irin zamani ne wadda ake tafka badakala iri-iri. Ɗanka kuma zai hau kai ya zauna ya shiru kamar bai san me yake faruwa ba, kuma suna sane. Saboda kaga iyaye sai mun zamanto muna kiyayewa, muna bibiyan su, muna kallon su. ‘Ya'ya ba zagi kawai ke sa su shiru ba, zagi zagi baya sawa, sai mun jawo su kusa da mu,
Baya cikin ma matakin tarbiyya zagi da duka.
Kangarewa.
sannan tukuna za mu samu abin da muke so.
Wa'azi, nasiha, ka nuna musu faɗan Allah da manzansa.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan a wannan rana, sai idan mai duka ya sake sada mu da ku a gobe a cikin wata sabuwar shirin ta Mata a Don Gari.
Duk su za su taimaka.
Godiya ta musamman ga su a injiniyoyinmu na wannan safiya da Mr. Su da sauran wato makarrabansa, sai kuma manyan bakinmu da suka samu halartar wannan tattaunawa da muka yi a cikin wannan zaure. Malam Sa'adu Umar, muna godiya da fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin, na gode.
Malama Fatima, mune miki fatan alkhairi, Allah ya kai ki gida lafiya. Nazifa Idris Lanke da muka shirye shirin kada kuma na gabatar da shi, ke muku salman fatan alkhairi, mu zama lafiya, sai an jima.